رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. وكذلك إذا مكتادسوا daga baccinsu أعثرنا على القادر على إنامتهم mai ikon sa su bacci almuddata ɗawilata wannan mudda mai tsawo wai buƙayihim mai ikon wanzar da su ala halihim akan halinsu bila gada'in wala asha'in ba abinci sahi da rana da daddare. To mai iya haka qadirun ala ihya'il mauta mai cikakken ikon raya matacci ne. Wa anna sa'at kuma da san cewa tashin kiyama da mu'minai suna jayayya tsakaninsu, suna jayayya amrahum al'amarinsu. Ma'ana falamma raja'u da suka dawo wa wajaduhum amwatan suka same su matacci, ikhtalafu sai suka yi saɓani kayfa yabduna kaka za su yi da su, ya za su gina masu kabari, za su gina masu ko akwati ko ya za a yi. Kaga da za a yi akwatin zinari suka ce a bar su a rufe cikin ƙasa, to ya za a yi da su? Faƙalo kafirai suka ce ubnu alaihim ku gina bunyanan gini alaihim ai haulahum gehensu. Allah ya ce da ya rabbuhum ubangijinsu a alamun bihim shine mafi sani da halinsu. Qala alladhina galabu ala amrihim waɗanda suka rinjaya kan lamarinsu su ne mu'minai suka ce lanattakhidanna alaihim masjidan yusalla fihi, za mu riki masallaci gefensu wanda za a dunga sallah cikin shi. Wa fu'ila zalika ala babil kafi, aka koyi wannan ginin a ƙofar kogo aka yi masallaci. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum والرب يعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. سيقولون masu jayayya cikin adadin yawan samarin nan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sannu zaka ji sashe suna ce masashe hum su thalasatun su uku ne, rabi'uhum kalbuhum karansu shine na hudunsu. Haka dai a lura kare ya samu mulki da sarauta.
Ana ta faɗin shi a cikin Alƙur'ani saboda ya abuci salihan bayan Allah. Wa yaquluna ba'dhum, sashe suna cewa a'a, khamsatun, su biyan ne, sadisuhum kalbuhum, na shiddan su shine karansu. Wal qawlani li nasara Najran, zancen nan biyu na nasaran Najran ne. Suna faɗin magana rajaman bilgaibi, duk jihar duhu ce suka yi, shine zannan bilgaibati, duk jihar duhu ce, zato ne kawai. Zannun la yu'awwilu ala shay'in, zaton da bai dogara ga komi. Wa yaquluna, mu'minai ku suna cewa sab'atun, su bakwai ne, wa kaga sai nan ya kawo wau. Wa saminu, na takwas ɗinsu, kalbuhum, karansu ne. Ba'dhum yaquluna innahum sab'a wa thaminuhum kalbuhum. Qul, ce masa, rabbiya, Ubangiji na da alam, shine mafi sani, bi iddatihim, da lissahin ko su nawa ne. Ma ya'lamuhum, ba wanda ya san su, illa qalilun, sai mutane yan kaɗan. Wato alhaqqu anna adadahum, abinda an magana gaskiya, adadin samarin nan dai la ya'lamu, ba wanda ya san shi, illa Allah, sai Allah, aw qalilun min ulama'i hadhihi al-ummati, ko kaɗan daga malaman wannan al'umma. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce ana min dalikal qalil, to ni alhamdulillah ina cikin malaman nan na al'umma yan kaɗan wanda yake Allah ya sanar da mu adadinsu. Qissatuhum, qissarsu, tadammana, ta ƙunshi ƙalu so biyu ce in mun koma baya. Ƙalu ƙalu, sannan aka ce ƙala. Can da ya ce wa kazalika ba'asnahum ya tasalu bainahum qala qa'ilun minhum, kaga ƙala. Kam labistum? Ƙalu, kaga ɗaya. Labisna yawman aw ba'da yawmin, qalu rabbukum, kaga na biyu. Ga uku, ga uku, shidda, ga ɗaya can, bakwai. Da haka nan su bakwai ne, in ji wa? In ji Ƙur'ani, in ji Abdullahi ibn Abbas. Ya ce ƙalu ƙalu marratayn, ko kissa ta ƙanshi ƙalu ƙalu so biyu. Aqallul jama'ati thalasa, mafi ƙarancin jam'i ko uku, to sai mu ce ƙalu guda uku. Wa ƙala, shi ko ƙala ai mufradi ne, marratan so guda aka waɗe shi. Wa haza, wannan yana ne mufradun, mufradi, uku ga ɗaya huɗu. Fa haza ya dullu ala annahum sab'a. Wannan kaga in ka ɗauki uku ta farko ga huɗu, bakwai kenan. Wannan ya gwada yawan su, su bakwai ne. Hadha qawlu Ibn Abbas alladhi huwa tarjumanul Qur'an. Wannan shine magana Abdullah ibn Abbas wanda yake shine mai fassara na Alqur'ani. Na'am. Wa yufhamu, kuma ana iya fahimtar wannan bayani na Abdullah ibn Abbas bi nassil Qur'ani, da nassil Alqur'ani. Wa ahsan tafsirul Qur'an, mafi kyawun tafsirin duk da za a yi ma Qur'ani, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a fassara Qur'ani da Qur'ani. Wata aya ta kawo abu dunkule, sai a jawo wata ta walwale. Wata aya ta kawo shi kaɗan, wata kuma ta yi bayani, sai a kawo mai dogon bayani ta walwale wancan. Wata na cika wata, wata na fassara wata, da dai sauran yadda ayar Qur'ani ke fassara Qur'ani da Qur'ani. Innahum sab'atun, su bakwai ne, ko Qur'ani ya fassara, wa yufhamu annahum, ana fahimtar su sab'atun, bakwai ne, wa saminuhum, na takwas ɗinsu, kalbuhum, karansu. Alqur'anu ya ƙulu, kaga in ka duba wurin jeranta magana, Qur'ani na cewa thalasatun rabi'uhum kalbuhum, bai ce wa rabi'uhum kalbuhum ba. Su uku ne, na hudunsu karansu. Kuma sai ce khamsatun sadisuhum kalbuhum, su shidda, su biyan, na shidda kare. To sai duk ga magana ba gaskiya ba ce. Ƙur'ani ba zai bata ba, zai ce rajaman bil ghaib, duk jihar duhu ne. Tun da ya ce jihar duhu ne, to kaga kenan ba uku ba ne, ba biyar ba ne. Radda ala hadaini alqawlaini, ko kuma raddun ala hadaini alqawlaini. Wannan cewa rajaman bil ghaibi raddi ne ga wannan maganar salasatun da khamsatun. Wal Qur'anu la yaskutu ala batilin, Shi ko Qur'ani bai yin shiru ga maganar da ta banza. In magana ta ƙarya ce, to Qur'ani ba zai shiru ba ya batta haka nan. Lamma kana hadhani alqawlani batilaini abdalahuma, da maganan nan biyu salasatu wa khamsatu suka zamo maganganun banza batacci, to sai Qur'ani ya tsaya ya bata su cewa rajaman bil gaibi, ba fa gaskiya ba ne, jihar duhu ne. Wa qala, ya ci gaba shi Qur'ani yana cewa wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, kuma suna cewa su bakwai ne, na takwadin su shine karensu. Walam yarudda hadha alqawl, bai raddin wannan magana ba, kenan ya tabbatar da ita. Wal qur'anu haqqun kulluhu la yasqutu ala batil, shi ko qur'ani dukkan shi gaskiya ne, bai yin shiru in aka kawo magana da ba ta gaskiya ba. As-sakitu anil haqqi kal mutakallim bil batil, mai yin shiru yake hudin gaskiya haka yi kamar wanda ya magana ƙarya. Hadisi na cewa shaiɗan iri biyu ne cikin mutane. Akwai shaidani almutakallim, shaidani ne mai magana. Akwai shaidan wanda yake akhras, bebe ne baya magana. Shaidani mai magana wanda zai magana a yi ɓanna, shaidan ne mai magana. Shaidani ko akhras wanda da zai magana da ba za a yi ɓanna ba, to sai ya shiru dan a yi ɓanna. Kaga shirun shi ai kamar ya ce a yi ne. Yawwa. As-sakitu anil haqqi kal mutakallim bil batil, mai yin shiru yake bayanin gaskiya haka yake kamar mai magana ƙarya shi da kai ne. Kuma kaga ma ai tabbatar da ƙaryaci shi yasa ya shiru ne. Fa haza huwa al sahih, wannan shine zance ingantacce. Hum sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, su bakwai ne, na takwas ɗinsu shine kare. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce fil kalbi khisalun, kare na da wasu ɗabi'u masu kyau. Yanbaghi lil insani muslim an takuna fihi, ya kamata ga mutum musulmi ya zama ya yi koyi da kare, ɗabi'un nan masu kyau su zamo cikin shi. Kaga muƙami ya ƙaruwa, ana cewa mu koyi da shi saboda ya bi waliyan Allah. Ya ce ɗabi'a ta ɗaya, alkalbu jami'un da'iman, shi kare da'iman cikin jin yunwa yake. Suna ka cewa ka sa ka bakaranka cikin yunwa sai ya ta biyayya gare ka, da ya ƙoshi barin ka zai. To da wuya ma kare ya ƙoshi, duk inda ya ga abinci cikin yunwa yake zai ci. To zama cikin yunwa, wa hadha dabu salihin, wannan ɗabi'a ce ta salihan bayan Allah. Ka san sarkin Misira ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kyauta da Mariya Alkibdiya da abun hawa dabba da likitoci guda biyu. Ya karɓi dukkan hadiyya wanda aka kawo mai, ya ce to amma likitocin ka ba mu buƙata a koma da su, saboda mu mutane ne da ba mu cin abinci sai mun ji yunwa, kuma da mun bacci yunwa sai mu ba abinci, ba sai mun tuƙa cikin mu ba. Na ka ba mu buƙatar likita don ba mu rashin lafiya. Kaga wata hikima kenan, inda za a kiyaye abinci ba za ka zama da'iman cikinka sai ya bankare ba, to da wuya kai rashin lafiya. Kuma akwai taka tsantsan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawo maka likitoci. Likitoci ba ƙananan mutane ba ne, sannan likitoci ba su da hijabi cikin mutane. Likita ɗaya ya kai ga kai mishi matarka zai diba ta ci to ya ta waje, mijinta ba ne matarka ce, zai diba ta ya ce hita waje, kuma dole ka hita, ba da za ka ba ka ta an ƙeta ce kankace ka ƙeta sai maka abunka. To yanzu wanda ya kai irin wannan ka zo ya ce za a wasu cikin mahaihinka sai ka biya shi kuɗi kuma ka yadda, to kana ɗauka wanda baka san yadda yake ba, a baka haka mutane daga wata ƙasa ka zo ka shigar da su cikin ka har cikin ɗakin ka cikin al'aurarka, a zama rashin sanin ciwon kai. Da haka maza Allah ya ce mu mutane ne ba mu cin abinci sai mun ji yunwa, kuma da mun bar yunwa za mu bar cin abinci. Ya mai da likitocin nan zuwa gare su, kuma kaga raddan saliman, bai ci mutunci ba, bai ci mutunci ba, ya ce ga yana. To da haka duk bawan Allah salihi waliyi To bai zama ya shaƙe ciki ne koyaushe kwashi, sannan da ciki ya cika to sai marhin ƙwaƙwalwa sai ya ruhe, baka tunane mai kyau, baka iya ibada, sai tunane na banza, saboda sha'awa za ta yi maka yawa, dan ka girmama sashenka na dabbantaka bisa ga sashenka na zama mala'ika. To ya kamata musulmi ya yi koyi da kare, kakka ci abinci sai ka ji yunwa, kuma ba sai ka ƙoshi ba, ka yi tantantan. Wani ka ce mama na yi dindindin dindindin ɗin nan harka ce ta yaro, da ya gama kwana zai yi. To kai ko kwana na yi gare ka, in ka ce kabari to ka yi mi, da ka mutu ka kama bacci har ai busar tashin ƙaho. To in duniya ba ka yi bacci ba, to sai ka yi bacci lahiyayye a kabari. In ko ka yi bacci duniya, to kabari wannan baccin za ka yi shi babu daɗi. Da haka kakka yi bacci duniya, ka yi bari lahira ko kuma tun ma kabari. In ka mutu ka tabbacin ka lami lahiya, sai an tashi busa ƙaho a tada kai. Sai ɗabi'a ta biyu kyakkyawa ga kare wadda ya kamata mai koyi da shi. Wal kalbu la yanamu layla illa qalila. Kare baya bacci da daddare sai ɗan kaɗan, yawo ya kai kai gwaro ya kai mari, shi abai bacci sai asuba ta alfijir ya bullo. To ɗan sanyin nan, to in ya kwanta ko bugu ne kai kare bai haushi, sai dai in ka matsa mai ya dunkule, in ka matsa sai ya tashi ya ɗan sheƙa da gudu ya samu ya kwanta, dan bai iya komi bayan sallar asuba. To kai ba ce ka kwanta ba bayan sallar asuba, dan lokacin Allah ka rabon arziki. Da haka nan, amma dai rashin bacci sai ɗan kaɗan, to ɗabi'a ce mai kyau ka riƙa yin shi. Wa haza da Abul muhibbi, rashin baccin dare sai ɗan kaɗan, to shine al'ada ta masoya. To kai da an masoyan Allah, masoyan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ka cikin dare babu wanda zai zo ya takura ka, ba wanda zai dame ka, me zai sa kai kwana? Ka tashi kai ta ganawa da masoyinka Allah da masoyinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a ta uku, wal kalbu idza mata la yatruku mirasan. Kare in ya mutu to bai barin ko kwabo wanda za a gada. Tunda ba an ce in dan kare ayi gobara bai da komai sai bindi, sai ya tsira abu ne gaba ya ta gudu. To haka in ya mutu bai barin ko kwabo. To kai kana bawan Allah, ka samu abu madadin ka ci, ka ciyar saboda Allah, kai tattalin lahirarka. Shine ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligan. Kowace rai ta riƙa duba me ta aika gobe kiyama, me ta aika gobe kiyama, me ta aika gobe kiyama dan ta iske shi. Amma ka shigo duniya tana cinjim da arziki, ka zo Allah ya ce ya baka damar ka ɗiba na wajen halal, sannan ka yi amfani da shi amfani na halal, sannan yi ƙoƙari ka tura arzikinka lahira, Allah ya ban maka. Dama hadisi ya ce baka da komai ga dukiyarka sai abin da ka ci ka kasa yi, ko ka ɗunka kasa ya tsuho kai yas, ko ma an fakta fi sabilillah, abin da ka ce saboda Allah. To kai ta ciyarwa, dukiyar Allah ce, amma ya ce in ka ciyar don Allah ya ban ma guzurinka na gobe kiyama. To sai kai sakaci kai ta tarawa, dama duniya ka iska arziki, ko duniya za ka ka bar shi, ba za a yi dukiya cikin akwati a kai mutum cikin kabari ne ba. Nan ka samu duniya, nan za ka batta. Wani hadisi ya ce yana mamakin ɗan adam ya yi tattalin dukiyar magada bisa ga dukiyar kai shi. Sabai suka ce ya Rasulullahi, muna da ɗan bayani, dukiyar magada da dukiyar mutum a take? Ya ce dukiyar magada shine abin da za ka mutu ka bari, ko leƙuwa ba kai ka ce kar ku yi kaza ku yi kaza, ka mutu an gama da kai. Abin da ba ban haushi, la'alla dukiyar nan ɗiyanka su ɗauke ta ta zamo sanadiyar lalacewarsu. Kuma wanda ba ka magana da shi ya zamo ya zo ya aure matarka, gidanka ya koma gidan shi. Kuma sannan in ka bar dukiya, waɗannan kayan fanata da sauransu ba a buƙata, saboda katta zo da angonta da kaya tsohi, da haka za a ɗiba ƙila ma a baya a ɗebi dukiyarka a sauma maƙiyanka kayan ɗaki, fanaca, komi sabo, amaryarka ta zo ya aure, kuma cikin gidanka, cikin ɗakinka da dukiyarka. Ka gama irin wannan za ka iska cewa hajiya ita ka ce wani kullum kaji da naman kayan naman rago, Don ta burge angonta. Kuma za ka iska cewa shi ko har da ya an bar ɗiya da dukiya, dukiyar nan ya biyo ba taimakon ɗiyanka ya zo yi ba, da ma baka bar dukiya ba da ɗiyanka sun samu wani kirki ya aure uwarsu ya zo ya masu tarbiyya mai kyau. Amma wannan azzalumi ya lallabo ya aure uwarsu matarka, kuma ya ɗauki dukiyarka ya la'anta maka ɗiya. Me amfanin barin gado? Ta haka nan ka yi ƙoƙari ka sai girman lahira da dukiyarka, ka zamo ya da kare ka mutuwa babu gado, in ka mutu kai ma ka bar gado. Wa hadha da'abu zahidi, wannan shine al'adar masu gudun duniya. Shehu Balarabe radiyallahu anhu da ya rasu ana cewa ai bai ba ko kwabo ba, bai ba ko kwabo ba. Ran nan cikin kabar sai an ka ga naira guda da ko ya aje saboda wanda in ba ka nan an ka samu arziki shehi zai aje maka naka. In ka da sai ya ce Allah ne ya sauke ka tafi biɗa biɗa ta zo biɗar ka gida, sai ya buɗe kabar ce ga wannan naka ne. To sai aka iske naira guda cikin littafi, sai Baba Nasiru na ɗan ƙarami ce to an ci Alhaji bai ba ko kwabo ba, ga naira 10 an gani cikin. To ga sallallahu alaihi wasallam da ka zuwa ya ba da raƙumi 100, raƙumi 200, raƙumi 300, ya ba da tumaki ba su lissafuwa. Amma ko da ya rasu riga ta ta sulke, ba ya kata annaba riga sulke tana wurin Bayahude jingina, an karɓi sha'iri an ci abinci. Kuma ka san manzo Allah ba dan ciki ne ba, dan dai al'umma su aka ɗauki riga ta ta sulke an ka bayar jingina ga Bayahude, an ka aso tiyoyin sha'iri an ka ci abinci, har ya rasu ba a samu damar da za a biya ba a karɓo rigar nan. To don haka duk masu gudun duniya to ba su damu da su ba gado ba. Na huɗu, wal kalbu la yahtaru makanan yahtasu bihi, shi kare bai zaɓa wurin da zai zamo nashi ne. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya sauka wata ƙasa ana cewa Misir ce, sai immigration suka dame shi, daga wace ƙasa ka hito, tare da wa kake, sana'ar mi kakai, ina za ka sauka, gayyatar ka an kai ko zuwa za kai, kwana nawa za kai, mi ya gan ba su jawabi ya ce zan sauka wuri kaza ka same ni ina neman ka a masauki, amma bari in tambaye ka. Ya ce to, ya ce me yasa kare zai haihu ɗa bakwai fiye da haka nan amma baka ganin su da yawa? Sai an jima sai ka zo. Immigration ya samu Shehu ya ce bai dai samu amsan nan ba. Sai ce to ka san kare a gidan da yake bai da ɗaki? Ya ce i. Ya ce amma da ya gaba ko wan wan wan, me kawo ka gidanmu, me ka zo gidanmu, ba ka shiga gidanmu ba. Kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ba ya son bako kuma ba ya da ko kesu ko kwali ba a keɓe mai da shi. Da haka ashe wai tawazu'i ne gare shi da kuma tawakkuli ga Allah, cewa bai zaɓa wuri da zai keɓanta da shi. Ya ce wa haza dabul mutawakkili, wannan shine ɗabi'an masu dogara ga Allah. Wato ma'ana duk inda Allah ya shirya maka wurin zama to kai ka yarda da shi, kai tawakkuli ga Allah. Dama son gwaninta shi ka kawo kasawa, son gwaninta shi ka kawo kasawa, cewa sai ka riƙi wuri iri kaza irin na wane kaza, shi yasa halal yaki haram yaki dan ka kuma cewa sai ka zaɓi wuri shi zai ja maka wulakanci. Ko wurin zama ka zo in kana dibe-dibe lalle sai an baka wuri kaza, in ba a baka ba ka kunyata ka wulaƙanta. Amma ka samu wuri ka zanna kamar yadda yake shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda duk ya iske wuri kawai sai ya zauna. Kuma ko rana ne ita inuwa ta san wasu zauna rana za ta dawo ta mishi inuwa sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo ka samu wuri inda ka ga hili zauna, in kana da cancanta zuwa gaba da an ganka za a ce akramaka Allahu bismillah, matso nan yayi a ce matsa can, matso yayi matsa. Da haka nan ka samu wuri inda ka samu ka zanna, ka zama kamar kare ba ka zaɓa wuri sai wuri kaza. Na gaba, wal kalbu, shi kare iza darabahu sahibu, in mai shi ya buge shi ya bashi kashi, wa azahu ya cutatar da shi, wa jafahu ya wautar da shi, Bai ko gudu ya bar shi, duk wanda kan bugi kare in dai naka ne, to bai sheƙa da gudu, sai in ya ga abin naka ya wuce hankali, sai ya ɗan wan wan kaɗan sai ya sheƙa. In ya ɗan sheƙa sai ya tsuguna, sai ya waiwayo ya gani kayan hankali ka aje sanda ko kana nan mahaukaci ya tafiya tai. To in ya ga ka aje sanda sai ya lallaɓo ya zo kusa, sai ya lallaɓo, ƙarshe sai ya dawo kusa gare ka ya tsuguna, magana ɗazun ta wuce. Saboda ba a hushi da mai abu. Amma mu wani mu in Allah ya jarrabe da wani wata musiba ko talauci, ya ba Allah kenan. Kaga kenan kare ya hishi. Lokacin muna bayaro Malam Sani Muhtaru, kaji ko an ce ma ya rasu, sai aka dakatar da shi, aka sa ya maimaita shekara. Da wanda ka zuwa jam'in sallah ko yoshi da wazifa da zikirin juma'a, wallahi sai ba zuwa jam'in sallah ya kama shan taba. Wai ibada ba ta yawan hali ba, to a barta gaba ɗaya mana. To kaga wannan, kaga saboda Allah ya hana mai cin jarrabawa, to shi ko ya bar sallah, ya barta gabaki ɗaya. To da haka ba a wushi da Ubangiji, kakkare ya hika kare, duk wanda ka buge shi, duk wanda ka cute, duk wanda kai, idan ka kira abunka tabi'ahu, zai bi mai shi. Da ka kira shi zai zo, kuma ma jere yake ka kira, idan ya dan taɓa gudu sai ya tsaya tsuguna, sai shi waiwayo. In ya ga ka aje sanda sai ya juya lallako ya zo, kuma jidan hankali irin nashi bai zuwa ya zo da gudu, a'a, sai ya zo a hankali a hankali, sai ya zo kusa gare ka, sai ya tsuguna, yana yan dubaru yan dubaru. In ya ga ka ko ɗauko sanda ya sheƙa da gudu, in ka aje shi dawo. To haka duk abin da Allah ya ma, to kakkai hushi da Ubangijinka subhanahu wataala. Yace rashin hushi da Ubangiji, rashin hushi da malaminka da shehinka, wa haza da abuka walau abkaka. Duk yadda malaminka ya bata maka rai, duk yadda Allah ya abin da baka ji daɗi ba, to ka dawo ka zauna, kakka yadda ka sake Ubangiji, kakka yadda ka yi hushi da malaminka. Na gaba, wal qalbi za qaruba min mahalli ta'am jalasa ba'idan. Kare in ya zo inda abinci yake, to bai zuwa ya tsare abincin nan ko ya sa baki, zai koma nesa ya zauna, bai taɓa zama kusa ga abinci. Shi yasa aka ce kare gidanku ana buki, ya ce in gani a ƙasa in gaskiya ne. Shi duk in ba a yabba to ya san kuna son abunku, kuma ya san in ya sa baki ba kuci to ba zai sa muku baki ba, bai ma matsuwa balle ku ce ya sami yau ko ku ce ya tsage ku, sai koma can gehe kamar bai son abincin. In kun gama duka gaba ɗaya kun ka yas, sai ya zo ya ci na ƙasa, in ya ƙoshe ta yi a te. Shi yasa aka ce ana buki garin ku, ce in gani a ƙasa, muddin bai gani ƙasa ba to buki bai amfani gare shi ba. To kai ma ana so ka zama mai ƙana'a, kada ka zama da zuwa wurin ci nan za a rena ka. An ce mutane iri biyu ne, wasu suna rayuwa dan ɗaya ci, wasu ko suna ci dan su rayu. Kaga ba ɗaya ba ne. Ba'dun nasi ya ya'ishuna liyakulu, iyaka unhanin rayuwa ga kawai dai a ci halam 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 halam. Wani ya raki shugaban wata ƙasa ko ta mu ce, tunda shugaban suna da yawa, suka ce wurin abokin shi shugaban ƙasar nan, da zuwa ya kawo giya sai ya ɗauka ya sha, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Shi wannan ba ko musulmi ba ne, ya ce wani irin shugaba ne wannan, mu zo gidan mutum ba gaban ka ya abinci ba, ya baka giya ka sha, in ya sama ko ba ai kashe ka zai, sai a ce ni kashe ka, ci abin koma zuwa wani wuri da wani, sai tare da security. Ka gani shugaban ƙasa wanda kuma babban ƙasa ce. To da haka nan kakka zamo halamniya kawai bawan ciki. Wasu ko ya kulu na liya ishu, suna cin abinci dan su rayu. To wanda yake zai ci abinci dan ya rayu, to zai yi tsanda, ba zai nemi haram ba, ba zai ci abin da zai zuban mai da mutunci ba, saboda mutuncinka ya kamata ya hira ranka, ya kamata mutuncinka ya hira rayuwarka. In za ka zubar da mutunci gwan maka mutu, saboda da kuɗi da ilimi da mukami ana neman su don a gina mutunci. To in ka zubar da mutunci ka samu kuɗi, me za ka sayi da su? Mutunci za ka sayi da kuɗi. To sai ka zubar da mutuncin don ka samu to ga kuɗin, amma ba ka da mutunci ga kowa. Ana neman mulki don a gina mutunci, ka zubar da mutunci ka samu mulki, na ruwan wani da kai.
Wanda zai zo wurinka ko malami kake in baka da mutunci sai a sharare. Shi ko a sharari ba mutum ba ne sanda aka buƙatar mutum, sai ka zo lalaba ta ka iske ba mutum ba ne. Don haka nan ɗa ba zai zubar da mutunci don abinci ba, ko ma menene. Fa'arun sun ma'arun sun ma'arun shiqa'ul mar'i min ajli da'ami. Sai mutum ya kwatanta cewa ka riƙe yunwa ko kwana nawa, sai ran da ka samu abincin da ba zubar da mutunci ciki, ba zubar da addinin ka a ciki, sannan ka ci. Ka yunwa ta kashe ka ya yi a ce ka ci abincin wulakanci ko ka ci abincin da addinin ka ya zube maka. To kare yana da ƙana'a, bai ko matsa kusa ga abincin balle a ce wai ya sa baki ko ya mishi, a'a, yana zama ne nesa. Wa hadha da'abul masaki, wannan shine al'ada da ɗabi'ar miskinai. Miskinai su ne bayi na Allah waɗanda yake banda Allah to kare ya hika. Allah ya haramta maka ne zalunci, sannan ya haramta mana zalunci, kuma ya ce bai son azzalumi, sannan ya ce zai saka maka in an zalunce ka. To me an fama da bakin ciki a zo an zalunce ka ko ba ka iya yahewa ban ma Allah, balle kuma ka yahi yahi ma ka ce Allah ya isa. Eh, Allah ya isa. In aka cuce ka ce Allah na gwada na isa na taimake ka komi ta daɗi. To kai da adda irin wannan gata ka ta fama da bakin ciki, hawan jini ya kama ka, kila ma baka da kuɗin sayan magani, musiba bisa musiba. A kakkare ya hika da an ma cuta ka ɗan yi hushin ka ya an dawo wane ya haƙuri ka ce Allah ya sauƙaƙe shi kenan, kamar ya yi saboda Allah. To rashin riƙo da yahewa da karɓa alkhairi ga wanda ya munana maka, wa hadha da'abul khashi'i, wannan shine al'ada ɗabi'an masu jin tsoron Allah na gaske a zukatansu. Na gaba, wal kalbu idza jalasa li mahallin wa dafa'tu an dhalika al mahalli jalasa fi mahallin akhar. Kare in ya zo ya tsuguna ga wuri ko ya zo ya tsaya ga wuri, in ka kore shi zuwa wani wuri sai ya bar wannan wurin sai ya zanna wani wuri, ba shi kenan ba. To amma wani in ya zo, ko da wani babba ya zo, da Allah wane, da Allah ba kujera ba wani kujerar nan, shi kenan wai shi an wulaƙanta shi, an gwada bai da girma, dan dai wani ya shigo an tada shi ga wuri. To kare bai damuwa da wannan. Wani ya zo, kai na gida ne, an ɗauki cewa kana da fahimta cewa kai ma mai tariyar baƙi ne mai girmama su, ko ba a ce tashi ba, ya kamata ka tashi ka ce ba ko zo ya zauna. To amma ka ƙi tashi, an lura da kai, da Allah wani ɗaga mu wani wuri. To in ya tashi gaba yayi bai wa zama wurin. To kaga kenan kare ya yi mai wannan hali. A'a, shi kare in an ka kore shi ga wuri, an ka tura shi wani wuri, sai ya zama ne kuma daɗi ne bai dawowa inda ka kore shi. Tun da ba ka son gani ne wurin, to bai ko dawowa wurin, yana can yana zanne yana kyamshe kyamshe ne. Ya ɗauki hukunci kenan. Wa zalika da'abur radi, to wannan shine ɗabi'a da al'adar masu yadda da hukuncin Allah. Kana nan, wani misali wanda aka yi wa transfer, kana wanga ma'aikata har dai alƙalai, wani an mai transfer bai gama kwasa kaya ba kuma sai ga wata transfer, wani ma bai gama ba kuma akwai mai transfer. To kakka damu, kawai ɗauki kayan ka tahiyarka. Kuma su shugabannin alƙalai ba abin da an maganin su irin ka gwada duk inda an ka kai ka kai aiki kake yi. To wannan sai a rasa za a musguna maka. Garin da gani na Abuja lokacin bala Sokoto yana farkon ma'aikaci, in aka ce ga buƙata wanda ya san ba ta sai ci tura kai ne, tura kai ne, sai ya je sai ya gama karatun kes duka duka da bincike, sai ya tashi ya ce iske yalla bai shi ranka ya daɗe buƙatar nan da ka ce kaji kaji da magana kila ba su gaya ba gaskiya ba, kaji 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 da aka buƙatar da ka ne ba, to ni dai wallahi ba na iya maka ita, amma ina ba da shawara ran kai ɗe ko a tada ni a yaman su ba sai a kawo wani wanda ya hira ƙwarewa sai ya wannan aiki. To kaga iyaka a ce a mai ba kai shi ƙauye, to shi ya ba da shawara ce a'a to ai ni ba son zuciyata ba ne, ai ba ai man bayani ba, ai ka je kai abin da a daidai, tunda bai cewa shi ya ce kai ba daidai ba. Kuma in ta tashi kace shi zai ce to kai mahaukaci ne, dan na ce kai banna sai kai banna. To da haka ka zamo mai yadda da hukuncin Allah, tashi nan kuma nan ka ce to shikenan. Haka kuma in da kana da matsayi iri kaza, ko da wadata ce, Sai wadata yanzu Allah an shi abutai. To yadda da hukuncin Allah, dan rashin yadda da hukunci ya sa ka dinga karyar da kayayyakinka da bumbunkari na ƙarya, haka yi da watsar da ɗan abin da hake da shi. Wai kai ka a ce yanzu ka talauci, a yadda da yanzu ba ka samu kamar da, sai ka rage hidima gidanka. Cewa ka na 10,000 ya koma ko 8,000 ko 5,000, ko ka ce to hajiya gaskiya fa kiɗa ya canza, dole rawa ta canza, kin ga yanzu 2,000 nika iya ba wace wane, don Allah a san wanda za a yi. Sai kai mata kirari, ko mata dubara ba ta buwa yau, har da yake da yake kaza kaza, sai ta ji daɗi ita ko saboda kada ka gane ta kasa, 2,000 ɗin nan suna isa su. To da haka nan ka zama yadda da hukuncin Allah. Amma wanda ya samu sauyin arziki ya ƙi yadda da hukuncin Allah, to ya kashe kanshi. Sannan wata ɗabi'a ta kare mai kyau, wal kalbi idza kharaja min baladin in taqala minhu la ya'udu ilayhi abadan. To tun da ya bar gari, kare in ya bar gari ya tashi ya koma wani gari, to har abada bai komawa inda ya hito. To kaga kai inda ka tafi wulakanci ya kore ka, to don Allah ka a koma ganin ka wurin. Kawai mai girma khalifa, ba inda za ka yi mai wulakanci so biyu. In ka gan shi ga wuri yana tsammani ko ya cewa ana so ne ana girmama shi, kan kuskura kai mai wulakanci ba a koma gani ne, komi za ka ba shi ko. Na cikin mahasinu din shi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara lafiya. To haka ake so, idan dai ka ba abu tsakani da Allah saboda wulakanci, to ka a koma ganin ka wurin, shikenan ka huta. Yace bai koma wannan wuri, wa zalika na'am, wa hadha da abu ulil azmi, wannan shi ɗabi'an masu babban niyya da jajircewa ga abun da a daidai. Hadhihi khisalu lil kalbi yanbaghi li kulli murid an yatakhallaqa biha. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ce waɗannan ɗabi'u ne na kare, ya kamata ga dukkan muridi ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u na kare guda tara. Zama da yunwa gwargwadon hali, rashin bacci sai ɗan kaɗan, gudun duniya haka mutu baka bar gado ba, kuma rashin zaɓen wuri na musamman wanda yake shi da ɗabi'a masu tawakkuli. Sannan idan mai kai shi da Ubangijinka ya buge ka ya cutatar da kai, in ya koma kiran ka dawo, shi ne ɗabi'a muridi na gaskiya. Idan kai kusa ga abinci ka gwada ƙana'a, kada ka zo ka matse ma abincin nan har ya zama an wulaƙanta ka dan abinci. Wannan shine ɗabi'an masaki. Haka in an buge ka, an cuce ka, an ka dawo an ka lallashe ka, to ka yadda, shine ɗabi'an masu jin tsoron Allah. Idan kare ya zauna ga wuri an ka kore shi zuwa wani wuri, to wannan wurin ya yi mai, bai cewa sai ya da inda aka kore shi. Kaga ko cikin abin nan kuje shi adda wannan, ka kore shi ya dawo, ka kore shi ya dawo, ka kore shi ya dawo, to kaga zamo kuje, ya aka da kuje ko. Ya ce shi da ɗabi'a masu yadda da hukuncin Allah. Ya ce kuma in wulakanci ya kore gari ya hijira, shi bai dawo ba har abada wannan garin, ka zama min ulil azmi. Fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastafti fihim minhum ahada. To kaji na faɗa maka su bakwai ne, kare an na takwas. Fala tumari fihim, kada kai jaya da kowa cikinsu, illa mira'an zahiran, sai jayayya mabayyaniya, shine bima unzila alayka da hada. Kakka koma tambayar wani daga cikin Yahudawa wani bayani daga abin da ya shahi waɗannan mutane. Sa'alahu ahlu Makka, mutanen Makka sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an khabari ahlul kafi, labarin Ahlul Kahfi. Faqala, ya ce ukhbirukum bihi gadan, gobe zan ba ku bayanin shi. Walam yaqul insha Allah, sai bai ce insha Allah ba. Fa nazala, sai ayan ta sauka, Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولا تقولن لشيء، ككتي سبود وانا أبو ككتي إني فاعل ذلك غدا، Ni mai yin wannan abu ne, zan yi shi gobe, ko kuma fi ma yastaqbil min zaman, fi ma yastaqbilu min zaman, cikin abin da ya attahi na zamani, ko ka ce gobe ko baɗi, a'a. Sai illa an ya sha Allah, sai ka ce in Allah ya so zan yi insha Allah. Al-Mustafa abun zaɓi sallallahu alaihi wasallam lamma salu an hadhihi qissa, da suka tambaye shi labarin qissatu ahlul kahfi, qala lahum, sai ya ce sa'ujibukum gadan, za an samu ku gobe. Wa nasiya, sai ya manta. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, sai inda ya samu wahayi shine bambancin da mu. To da haka dai yayi mantuwa ba aibi ba ne gare, saboda mutum ne, mutum kuma yana mantuwa. Da haka ba ka ce mashi insanu saboda nisyanu. Wanda sai ya manta an ya kule ce insha Allah. Fa fatar wahayu, sai wahayi ya yanke 15 yawman, kwana 15 alal aqalli, aw 40 yawman, ko kwana 40, hatta kana yu'ayyiruhu al-kuffaru, har kafirai su nemi shi dariya keta da ya banta cewa yaya jawabi ya zo, yaya an samu amsa, shin ya tambayan mu, ya alƙawarin da kai, irin wannan dan dai a takura mai sallallahu alaihi wasallam. Wa kada an yaqtula nafsahu sallallahu alaihi wasallam, har bakin ciki ya kai yana jin kawai ma ya kashe kanshi ya huta. Wa kullama hamma bi an yaqtula nafsahu nadahu Jibril, da duk yaji yana nihin ma ya kashe kai ne ya huta da dariyarsu, sai Jibril ya kira shi. Wa qala da ce mashi, me zai dame ka? Anta nabiyullahi haqqan, kai fa annabin Allah ne bisa gaskiya Allah, kakka damu. Falamman qadar muddatu fatratul wahyi, da mudda yanke wahayi ta ƙare, ƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, shine sai Allah ya ce mishi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Kaga nuna babban matsayin cewa Abdullahi bawa ne na Allah, kuma tabbacin cewa kenan Qur'ani ba son zuciya ta ba ne, Qur'ani ba ƙarya bace. Da son zuciya ƙarya yake yi sai ya ƙirƙiro hukunci ya gaya musu. To amma tun da jiran ya kai sai Allah ya aiko, sai Allah ya aiko, to kenan annabin Allah ne. Kuma in har ya ce Allah ya aiko shi, to Allah ya aiko shi da gaske. Al'abdu la yaqulu innahu yaf'alu shay'an fil mustaqbal illa idza qarara bi mashi'ati Allah. Bawa ba zai ce ni zan yi kaza ba nan gaba, sai fa ce in ya ba mu abun nan da ikon Allah da yadda Allah ce insha Allah, Allah ya so. Shine ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so ya tabbata sai ya tabbata, abinda Allah bai so tabbata ta ba kuma bai tabbata. Yuhka, ana yuhka anna rajulan kana dhaiban lil mirbad, wani mutum ya zo zai tafi kasuwa, falaki ahadan, sai ya gamu da wani. Kala ya ce mishi ila aina tadhhab, ya ce ina za ka? Kala ya ce azhabu lil mirbad ashtari himaran, zan je kasuwa da ta mirbad saboda in sawo jaki. Kala lau, sai ce mishi kul insha Allah, ka ce insha Allah mana, za ka je ka sawo jaki in Allah ya so. Kala ya ce la ya hata, ai ba wata buƙata ce in Allah ya so. Ya in Allah ya so, ga kuɗi aljihuna, ga kasuwa, ga jaki, kuma ka ce sai Allah ya so? A zan je kawai in sawo jaki. Yadda ku ya samu jaki, ya sayi, an ka sayan mai, ya sa hannu ya ɗauko kuɗi, an yanke aljihu, an yanke aljihu ba kuɗi. Ya dawo sai wanda ya gamu da shi, wani kaka? Ya ce ai an sace kuɗin nan insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce la ya hataju ad-darahimu fi jaybi wal mirbad ha huwa wal himaru mawjudun fala ya hataju li mashi'atillah. Ai ba sai Allah ya so ba, ba sai Allah ya yarda ba, ga kasuwa, ga jaki, ga kuɗi aljihuna. Falamma dakhala al-mirbad suriqat ad-darahim kullan wa lam yashtar himaran waraja. Ko da ya je kasuwa ya lalaba kuɗi, an sace kuɗin nan, ba a dai so jaki ba, ya dawo. Kila lahu, sai aka ce mishi a wane ne? Na'am, min aina ataita, daga ina kake? Kala ataitu min al-mirbad insha Allah.
Suriqat darahimi insha Allah, lam ashtar li himara insha Allah, al'amru lillahi. Ya Allahu akbar. Da aka komai ka riƙa cewa insha Allah. Aka ce wani daga ina kake? Yace daga kasuwa nake insha Allah. A an ka ya ce an sace kuɗi na insha Allah, ko ban so jaki ba insha Allah. Kai lamarin duk na Allah ne, da haka Allah bai yarda ba. Wa zkur rabbaka, ka tuna ikon Ubangijinka da mashi'a Ubangijinka. Iza nasita, in kamanta, ai inda ma nasita an ta kula insha Allah, in da dukkan manci ka ce insha Allah, ba ta tazakarta fadhkur mashi'atahu, da dukkan tuna to sai ka tuna cewa ka ambata insha Allah. Shike ɗazun ka manta baka ce ba, yanzu ka tuna sai ka ce insha Allah. Shine wadhkur rabbaka idza nasita, ka ce insha Allah in Ubangijinka ya so ka tuna ka ambata Ubangijinka sanda ka manta. Wadhkurullah tabaraka wa ta'ala kullama nasitahu fatadhakkar, ka tuna shine ka ambata sunan Ubangijinka tabaraka wa ta'ala da dukkan manci Allah to ka tuna Allah. Kar ka yadda ka zauna kana mai mancewa da Allah subhanahu wa ta'ala. To har in ka mance, in ka tuna kuma to ka tuna ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan maqamul amati, maqamin ya ku bayi ne. Wadhkur rabbaka idza nasita ghayrahu, to su ko keɓantaccen bayi sufaye, wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, ka tuna Ubangijinka idza nasita gairahu, sanda ka mance wani shi. Da ka mance wanda ba Allah ba to kana tunace da Allah. Amma in kana nan riƙe da waɗanda ba Allah ba to ka mance da Allah kenan. In ka ga cewa wane kai mani ba Allah ba, a wane zai iya cutar da ni ba Allah ba, wane shi zai sa in samu kaza ba Allah ba, to ka mance da Allah kuma za ka donga saƙon Allah. Zaman ka ma kana ganin wani na da iko ba Allah ba, cikin shirka kake. Tunda ka yi ma Allah cewa ga kishi Allah, Allah ko bai so ba, ko bai tashi ba, ko da bai niyya ba, ga wanda zai maka. Ka bai da wannan shine Allah Ubangijinka ba Allah ba. Kuma shi ka sa abi mai duniya ya raba ka da Allah dan kwaɗan duniyar shi, ba ma baka zai yi ba, ko in ya baka ba mai iya raba ka da talauci sai Allah, ba mai arzita ka sai Allah. To ya baka, ya raba ka da Allah, abin da ya baka ya ƙare, Allah da zai ci gaba da baka shi da abu ne bai ƙare ba, kun riga kun ɓata, ya sa kun ɓata da Allah. Da haka nan wa zkur rabbaka idza nasita ghayrahu, da ka mance wani Allah to ka tuna Allah subhanahu wata'ala. Kuma tunawarka da Allah da ambatonka ga Allah bai tabbata sai in ka manta da duk wanda ba Allah ba. Uzkurullah, ka ambaci Allah. Wa mata yakunu waqata zikrillah, to yaushe ne an ce uzkur rabbaka, kai zikirin Allah, ka tuna Allah, kai ambaton Allah. Ce wa mata yakunu waqatu zikrillah, to yaushe ne lokacin zikirin Allah da tuna Allah yake? Yace waqata nisyani kulli ma siwahu, lokacin da zikirin Allah yake matabbaci gare ka, lokacin da ka manta da duk abin da ba Allah ba. Ce saki kowa kama Allah, ka ba kowa, ka manta da kowa. Shine kuma na la ilaha illallah, ba matabbacin samuwa sai Allah, ba mai amfani sai Allah, ba mai cutatar da kai sai Allah, ba mai raya ka sai Allah, ba mai kashe ka sai Allah. In ka samu Allah ya baka, in ka rasa Allah ne bai baka ba. To wannan shine wazkur rabbaka idza nasita, ka manta da duk wanda ba Allah ba, ka riƙe Allah. Idza nasita kullama siwahu, idan ka manta duk abin da ba Allah ba, fa hunalika tazkurullah haqqan, to a lokacin ne za ka zama kana mai tuna Allah, mai zikiri ne kuma tunawa ta gaskiya. Amma muddin kana hangen wani, to kuma magana Allah gare ka sai dai ka faɗi da baki, amma ga zuciyarka ba da gaske kake ba. Da da gaske ka riƙe Allah, to da wani Allah shi ko bai wahal da kai, ba zai bautar da kai ba. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Sanda ka mance ka tuna ka ambaci Allah, wa qul sai ka ce asa, Allah ya kusa, An yahdiyani rabbi, shi Ubangiji na Allah ya shirye da ni, li aqraba, ga mafi kusancin rashadan shirya, min hadha, daga wannan abu, ko daga labarin su Ahlul Kahfi, ko kuma duk abin da kenan ka ce Allah ya yi shi kusancin shirya bisa ga wannan abun. Da yake ana magana shiryar da mutane aka annabta, ya ce to min hada ay min khabari ahlil kafi fi dalalati ala nubuwati, ya kusa Allah ya shirya da ni ga abin da shine mafi kusancin shiryawa kan gaskiya annabci na bisa ga labarin Ahlul Kahfi. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعة. ولبثوا sun zauna fi kahfihim cikin kogonsu 300 sinina, shekara 300. Amma kasu fi kahfihim 300 sana shamsiya, yana lissahi da lissahin shamsiya sun yi shekara, in ana lissahi da shekarun watannin shamsiya to shekara 300 kenan. Wazdadu tis'a, sun ka ƙara tara, shine lissahi da kamariya za ka ƙara shekara 9 bisa ga shekara 300 na shamsiya. Wai za ka ranci sana bil kamariya, in ko shekarar kamariya aka lissahi, fa hunalika 300 sinina wa tis'u sinin, shekara 309. A sanar shamsiya, shekara ta shamsiya tabda tana fara min Yanayir, daga Januwari ila Disamba. 12 shaharan, za ka samu wata ne 12, ba'duha 30, sashen su su kwan 30, wa ba'duha 31, wasu kuma su kwan 31, illa Fabrair, sai Fabrair shine wata na huɗu, 28, shi yana kwana 28. Idza kana al'amu gaira kabisin, in shekara bata zamo wadda za a ƙara, yana ƙara rubu'in yini, to in ka samu shekara 4 an samu ƙarin kwana guda ga wannan lissafi na shamsiya. Wa idza kana al'amu kabisan ko kabsan yakunu 29, in ko ta cika aka samu shekara huɗu huɗu so huɗu, to an samu rabin yini rabin yini wanda ke za a samu ƙarin kwana guda, sai ya kai 29 ba 28 ba, ya zama 29. Wal hikmatu fi zalika, hikima wannan sabawa, anna Allah akhara shamsa li Yusha ibn Nun halifati Musa. Allah ya jinkirta ma Yusha ibn Nun, khalifa Annabi Musa, faduwar rana inda kitali lil jababira, lokacin yaƙin shi ga jababira. A ranar shamsu an tagru, rana ta yi nufin faɗuwa, faɗalaba min Allah Tabaraka wa ta'ala an yu'akhir lahu shamsa hatta yafruga min a'da'illah. Allah ya jinkirta mai faduwar rana har ya gama da makiyan Allah jababira. Fa amsaka Allahu shamsa rub'a yawmin, sai Allah ya kame rana rub'in yini hatta yafruga min jihadi, har ya gama yaƙin shi. Fa baqiya rub'u yawmin fi sana, sai zama rubu'in yini ya tabbata ya wanzu a cikin shekara. Kulla sanatin 366 yawman wa rubu yawmin, kowace shekara za ka samu kwana 366 da rubu'in yini. Wasnatul kamariya, sana shekara ko ta kamariya, 354 yawman wa rubu yawmin, za ka same ta 354 da rubu'in yini. Rubu yawmin hada, rubu'in yinin nan, idza maza arba sinin, in shekara 4 suka wuce, ya kuna yawman, sai ya zamo yini kamilan cikakke, saboda rubu'in can in ka tara huɗu ka samu guda cikakke. Huwa alladhi yazdad, shine zai karu fi Fabrair, a watan February. Idza kana al'amu kabisan yakunu 29, ya zamo kenan 29, an haɗa waɗancan guntu guntu an samu ƙarin kwana guda. Wal qamariya, shekara kamariya tabda min al Muharram, za ta fara daga Muharram ila Dhul Hijja, zuwa ga Dhul Hijjati. Fa ba'dha, sashen 29 yawman, kwana 29 ne, wa ba'dha 30 yawman, ba'alin ta ko kwana 30. A sana alkamariya aqallu min sana ash-shamsiyya, sana kamariya ta yi karanci bisa ga sana shamsiyya.
Fali hada, saboda haka ne, kullama maza 300 sana shamsiyya, koyaushe shekara 300 na shamsiyya suka wuce, takunu 309 sinina kamariya, za ta zamo shekarun kamariya 309. Alhamdulillah.
Albarkan manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.